Bikin wannan shekarar na zuwa ne daidai lokacin da Najeriya ke jagorancin ƙasashen Afirka wajen mafiya yawan masu ɗauke da cutar tarin fuka, inda take mataki na shida a duniya. Taron kan mayar da hankali ne kan hukumomi tare da wayar da kan al'umma kan cutar da ma irin illar da tarin fuka ka iya haifarwa da kuma zamewa kam da garki ga mutanen da ba sa ɗauke da ita. An dai soma bikin ne a ranar 24 ga watan Maris na shekarar 1992, inda Hukumar Lafiya ta Duniya watan WHO tare da haɗin gwiwar gidauniyar tarin fuka ta ƙasar Netherlands suka gudanar da bikin a karon farko, bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ranar tare da gudanar da bikin a duk shekara. Dr. Ibrahim Gano, daraktan da ke kula da sashen masu fama da cutar tarin fuka da kuturta a asibitin Zana da ke tarayyar Najeriya, ya bayyana min muhimmancin bikin bayan da na soma tambayar shi ko menene makomar cutar a Najeriya.
Muna ne wanda al'umma take karuwa, kuma faɗakarwa har yanzu ana buƙatar ƙarayinta. Da haka duk mutum ɗaya wanda bai an ɗora sha magani zai iya yaɗa mutum 10 zuwa 15. Da haka za ga cewa a yadda ƙididdiga take, akwai yanayin da za a iya cewa misali ko ƙaruwar masu kamuwa suna yiwuwa.
Tarin fuka na ɗaya daga cikin cutuka masu jagorantar kisan bil'adama a duniya, inda ko a shekarar 2021 sama da mutane miliyan 10 ne suka kamu da cutar, inda ta sabbaba mutuwar mutane sama da miliyan 1.5. Domin sanin yaya masu ɗauke da cutar ke fama a jihar Kano, la'akari da cewa tana cikin jihohi biyar na farko da ke da mafi rinjayen masu ɗauke da cutar a Najeriya. Na zanta da wanda ke shan magani, wanda kuma ya buƙaci da na sake sunansa bisa dalilai na tsaro, inda na miƙa masa tambayar koya suke samun maganin cutar.
Aƙalla gaskiya zai yi wata 4. Ke na fara shan magani yanzu ya kai tsawon wata 2. Ran da na fara shan magani na farko, daga ranar komai na canja, na fara samun lafiya. Wasu abubuwan da nake jin su a lokacin ina ciwon ya zamto a lokacin na daina jin su gaskiya. Ke before gaskiya in gane, cikin dare ina yin zazzaɓi, kuma haka kawai sai na ga ina ramewa.
Kazalika na samu faragar jin ta bakin wani da ya sha jinyar cutar wanda daga bisani ya kuma warke, inda ya shaida mun cewa ya sha tsangwama da zarge-zarge.
Gaskiya na ji ba daɗi ƙwarai da gaske. Dan ko da gida ma wasu ma sun baka wancan SA ne. Ai wajen sati guda ina zuwa an nemi test, an test ɗin kakina an gani, an yi test ɗin jini an gani. Ai farko wata 6 suka bani. Ba shi na takarda zai duba ya gani. Shi ma ya tambaye ce, kana shan sigari ko? Na ce eh. Kana shan wiwi ko? Na ce eh. Kana shan giya ko? Na ce eh. A yanzu lafiya lau nake, ba wani abu da yake damuna a gaskiya.
Kowane irin tallafi ƙungiyoyin sa kai ke baiwa masu fama da tarin fuka a jihar Kano? Ibrahim Muhammad, shugaban ƙungiyoyi da ke zakulo masu fama da cutar tarin fuka a lokuna daban-daban a jihar Kano.
Na farko musamman muna wayar da kansu akan alamomin. Muna da masu aiki waɗanda ake ce da su CTW, Community TB Workers, waɗanda mata ne, suna bi gida-gida. Abin da suke yi, suna wayar da kan mutanenmu akan alamomin tarin TB. So duk wanda yake da shi, nan take za su karɓi kakinsa su kai wajen gwaji. Kuma tsarin da ake, idan suka karɓi kakin suka kai wurin gwaji, gwajin kyauta ne. Kuma idan Allah ya sa an samu mutum yana da wannan cutan, za a ɗora shi akan magani har ya warke kyauta. Matsala na farko shine wajen kyamata.
Kawar da cutuka masu yaɗuwa da kisa cikin sauri na cikin muradun karni da ake yi wa lakabi da Sustainable Development Goals, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar a shekarar 2015. Haka zalika taken bikin na bana na mayar da hankali ne kan shugabannin ƙasashen duniya da sauran masu ruwa da tsaki su ƙara zage dantse ta hanyar cika alƙawurkansu domin kawo ƙarshen cutar a faɗin duniya. Abdulsamad Muhammad Usman, Pidgin Radio.